Kuɗin ko ana wani abu na ɗin dan shi zai ɓaci. To kaga wannan ɗan Sokoto bai yi wannan ba.
Gaskiya ne.
Da ya tayi kuma sai ya koma, sai ya nemi su kuma wancan ɓangaren wanda mu muke ba ma san irin wannan abu hukuncin, sai ce ya ba su dama su je su yi hukunci ba tare da an neme mu ba. Sai aka yi masa hukunci. Ka gane cewa zai ba da 100,000, an mai tara wata 3 ko wata nawa ne, ba zai damba ba. To in ka ce ka zaka bashi kuɗin abinci, ka ta abin nan gidan kana bashi kuɗin abinci, bai wannan ba. Da farko sai sarki dan isa kira ce, to kai da aka ce ka yi hukunci, ku zauna ku yi hukunci, ya za ka ba da wani dama? Muna kyamar wannan abun, ina wani kaza haɗa kan mutane, kuma ka zo ka yi ka ba da dama.
Gaskiya ne.
Sai ce ai laifi na ne, saboda me yasa na je na tafi Sokoto, na tafi Niger, ka gane, an ce za a yi meeting a Kano, na ƙi yadda a yi meeting. Kuma program ni coach ne a Maradi, kuma za a yi wasa a Maradi, kuma dan wasa na training ɗinsa, ya ba zan je wurin wannan training ɗin ba, ci gaba zan so. Kuma da muka je muka ci wannan wasan naira miliyan 3, sai fa miliyan 3. Eh.
Haka ne.
Kaga a'a, to da na dawo ka tambaye ce ai da mu haushi na ke ji, ko ba gane ba? Haushi na ke ji, sai mun ka ne sani. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
To ya zai gaya mana haka? Na kira shi a waya, ce ba wani, me yake faruwa ne? Ka ce kaza kaza, bari zan kira ka, zan kira ka, bai kira ni ba. Ali Kanin Bello wasa zai buga wa National Sport Festival, albashi ake biyan sa a jihar Kano, kuma ni na kai shi, kuma festival ta matso. Idan Ali Kanin Bello yana baya dambe, ya zai ci mana gold ɗin nan? An cuce shi ko ba cuce shi ba?
An cuce shi.
Eh.
An cuce shi. Wannan gaskiya.
Sai na ce to bari sa, a'a, tunda dai haka ne, shi yake ganin yayi hukunci, ya haɗa kai da mutanen da suka yaƙi da ni a can, na ɗauke 'yan wasa daga gida na su karya mu wasa. Ce to shikenan, ba wani abu, ya zo idan masa ai nan jihar Kano ta jihar Kano mu ba cikin wannan, ko ba gane ba? Ya zo ya wasan sa, amma da aka tayi za a zo wani kuɗin sun rage, sai aka ba da kuɗi aka ce a zo a ɗauke ɗan wasan nan daga gidana. Aka ko mutum ya taho ta Kano, ya taho daga Abuja, an ba shi kuɗi miliyan 1.5. Before kafin ya zo ma daman mu an gaya mana na kai zone 1, na tura letter a complain da komai da komai.
Ban son mu shiga wannan ɓangare, ciyaman, na abin da a tsakanin ku da ku da su mu A'a, ban
A misali to da wannan daidai na wannan da ɗauke yawa da manta da wato mu cire ba na son Ni ma daga ciki akwai wanda nake jin kunya a ciki wanda ya mun alherin da ba zan manta ba.
ai, ka tsaya, ka tsaya, yau wato ka kauce daga yin wannan magana.
Shi yasa kake ganin yan jarida suna tambaya ta da manyan mutane suna kira na waya, an ce ka zana cewa a bari.
To saboda haka ni kaina ban son a shiga wannan To,
Ko ba gane Yawa, ba za mu je wannan wurin ba. To amma before ya yi dace da Allah a zuwa ɗaya ɗan wasan nan, daidai ne mutum zai samu a ɗauke shi dan Allah.
Wannan duk da kun zauna kun yi dialogue tsakanin ku ana warware.
A to a'a ban ka ne ko wani faɗa muke da kai ko yaƙi muke.
Yanzu ka diba lokacin da aka ɗiban mana dai. Don kada ka ce ni na tsaye da ka.
Kai lauya.
Wannan ba ni shiga cikin wannan saboda wani abu ne wanda zai iya kawo rigima. Mu kuma burin mu a sasanta a shirya. Wannan hira tana iya kawo wani abu na bacin rai tsakani ne da su ya ƙara ta'azzara tun da Ba magana ka, ina tare da kai.
Saboda kuma da mun ka sha ka.
Yau wato ni ina son a yi ta ne don ta kawo maslaha da sulhu.
To mu cire wannan wurin, tafi ci gaba Cire tun da ka
A cire wannan wuri. Ciyaman, akwai wata babban magana guda da ake yi a kanka wadda da kanta za mu tsallaka.
To.
Akan shirya gasa Katsina, Sakkwato da wasu wurare waɗanda akwai 'yan wasa waɗanda kamar suna zama gidanka sosai, waɗanda kana training ɗinsu da sauransu. So waɗanda kamar ka mai da su kai kai ne komi nasu, kai kai ne mallakin su. Idan za su je wurin gasa sai da izininka ko ba da izininka ba, wanda ɗan wasa ana cewa na kowa ne. Ana zargin cewa kana ɗaya daga cikin masu kawo ma gasannin da ake yi wasu wurare na kasu saboda riƙe na 'yan wasa. Me yasa hake riƙe 'yan wasa idan gasa ta tashi sai ka ga dama ka yi release na su je su yi wasa?
Tambaye shi haka ɗin gaskiya ne?
Kala ka Haka ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Na farko, Al'amir, ni ina da yaya.
Na'am. Haka ne.
Kai kana da yaya.
Haka ne.
Wancan yana da yaya.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka.
Ni sai na kula da ɗana, na bashi tarbiyya, na bashi abin da zai ci, ya ci ya ƙoshi. Kuma ya zo na koya masa aikin nan zai iya. Idan ɗan nan ɗan kirki ne, zai tafi wani wuri, ba zai tambaye ka ba?
Zai tambaye ka.
Eh.
Zai tambaye ka. To kuma kai kuma in ka san sana'a sana'a ce zai je mika zaka hana shi?
A'a, tsaya mana. Tsaya mana.
Eh, to muna jin ka. Faɗi.
Zai tambaye ko ba zai tambaye ka ba?
Eh, ya zai tambaye ni kuma.
Idan zai je wuri, ka tabbatar da cewa wurin nan zai cutar da shi, zaka ce mai ya je?
Ba zan bari ya je ba saboda kariyar lahiyar shi da kuma mutuncin shi.
To wake ɗaya.
Allah.
Na rantsa da Allah ne ban taɓa hana ɗan wasa ya je gidan wani ba.
Zan baka misali to.
Tsaya tambaye ka, na
Sai ka warware.
Na tambaye ka ce mai haka ne.
Zan baka misali. Saurara, Shamsu Shagon Niga, kana nan. Kana nan semi final kafin aje azumi, semi final ake Sakwato. Cewa bayan sallah za a dawo a ci gaba da wasanni.
Na'am.
Ɗan Liti sai ya hito da wata gasa wadda yaran nan sun yi kusanci da shi, ba za su bar gasan nan su zo su yi wannan ba. Kana ganin bai kawo ma wannan wasan ta Sokoto na kasu ba a wannan lokaci, tsakaninka da Allah? Kana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka rinka suka Ɗan Liti wannan lokaci.
Ni?
Eh, na cewa bai kyauta.
Da haka ji ni magana
Sai yanzu ka ga idon shi. Faɗi gaskiya.
A lokacin
Tsakaninka da Allah baka taɓa complain ba.
A lokacin ni kuma ina so ka bani tambayar cewa shan an kira Ɗan Liti can, an gaya mai cewa yaran nan suna da damben mota Sokoto ko wani dambe kaza, a bar su zo su yi dambe, in sun gama su dawo, sai Ɗan Liti ya ce ba za su zo ba.
Ka san da wannan tambaya kai ka shiga cikin masu zargi ne a wannan lokaci?
Kamar yaya?
Kana ɗaya daga cikin masu kalubalanta Ɗan Liti yana wasa sun kin dawo wasa.
Cewa me? A'a, ni ban ce haka nan A'a, ban taɓa.
Ok, ka yanzu ka hita ciki. To bari in dawo kai kanka, kai da kake iya bada ansa. Tsakanin ka san da gasar Sokoto wannan lokaci ka sa taka, kana ganin taka ba za ta kashe ta Sokoto ba?
To, na farko, damban Sokoto a yanzu da za a yi shi a yau. Na farko, shi wata nawa yanzu ana wannan damban?
Gaskiya zai kai wata, muna cikin wata na 11 kenan.
Example.
Insha Allahu, don ni na assasa gidan damben Sokoto, na san lokacin da an ka fara.
To idan aka ce za da aka ce za a tafi semi final. Dab da me aka ce za a tafi semi final?
Azumi, Allah bai yi ikon shi ba, an ka ce sai bayan sallah.
Semi-final din ma.
An yi semi final, Allah bai yi ikon shi ba, ba a kai ƙarshe ba, an ka ce ana dawowa sallah za a ci gaba, kai kuma sai ga naka ya fara.
To waye turo yaran?
Kai ka turo su lokacin da sun ka zo su yi.
Ni ba na son a rufe gidana da su.
Kana so a rufe gidanka da su?
To me yasa na turo su?
Saboda su samu.
To kowa A tambaya ce ai.
Amma ba nan tambaya ta take ba. Bullowar taka gasa.
A'a, za mu je ai.
Ka san tana ɗaya daga cikin wayanda ta kama wannan.
Da kai mu yi na fahimta.
Eh, na gaskiya muke yi. Ai ka tambaye ni, ni ma na baka ansa.
Duk Najeriya ɗaya ya kai ga cewa an san da ƙaramar sallah ana damban gwamna.
Haka ne.
An fara shi.
An kai ma semi final zaka ce.
An kai semi final. Ko haka ne ko ba An tafi, an tafi.
A wannan gaskiya ne.
Za a tafi semi final, mun dan daga lokaci zuwa sati 2 ne ko? An ce an taura, an ce a'a, za a dawo damban gwamna na Sokoto.
Eh, ya ba da sanarwa cewa sallah da sati.
Sanarwa ya kamata ya bayar, ko kuma kira ɗan Liti ya kamata ya ce, to ina so, ya kake ganin za mu yi shawara, yaran nan muna so su zo su yi Sokoto su yi semi final. Ai ya kamata.
Ya kamata.
Sannan kuma duk wani ɗan wasa a duk duniya, idan za a buga competition, World Cup ko Nation Cup, kowane ɗan wasa na dawo gida.
Gaskiya ne.
Yaran nan da suka rage, duk yawancin su suna buga National Sport Festival.
Wannan gaskiya ne.
Mun daga wasan nan, ya kamata a kira ni a ce mu to ga za mu ƙara wannan wasan kar ka semi final. To na duba na ga ba a yi ba, sai dab da muna so mu yi final kafin mu je festival. Na sa ranar final ɗina. Sai ka ce a dan me zan sa ranar final ɗina sai an fara yin naka?
A'a, gasar taka ma timing ɗin da ka sa ta shine mutane sun kai ta kalubalanta ka cewa tun daga wannan kamata ya ka bari a ƙare, kai kuma sai ka sa taka.
Abinda ake yi shekara da shekaru, sama da shekara 16 ana yi, shi za a ajiye a tafi abin da yake da wata 9, wata 10, sai a fasa yin wannan, sai a zo a kula wannan abun nan.
Ka tuntuɓi mai gidan nan shi wannan lokacin akan kai shawara, tun da kai da shi duk abu guda ne.
Ne. Girman wani waye ga tambayo ne aka ga nake gaya maka, Al'amin, kai ma kana daga cikin irin waɗancan mutanen.
Ai da kai da shi duk ɗaya ne. A'a, ni Ai tsaya ka ji.
Ya ka ji. A, kana da
Duk abin da na ji, ni ke ɗaukar waya in kira ka in ce ana cewa kaza kaza, menene gaskiyar?
To, ai ka ji
To saboda haka wannan magana da nake, har yanzu akwai waɗanda ba su san gaskiyar lamarin ba.
Akwai magana da Aminu ya yi, ka tuna min magana da na yi wancan lokacin.
To.
Waye kamata
A wancan lokacin maganar da na yi shine na ce idan dai har ana wancan damben, idan yau Alasan ya yi damben shi yau, ba zai sake dambe ba cikin damben gasan wannan gasa din sai nan da sati ɗaya. Na ce to ya kamata a sako shi, a kira Ɗan Liti ya ba da shi, ya zo nan kwana 3 ko 4 ya yi, sannan ya koma. Idan har Ɗan Liti ya riƙe shi ya ce ba zai bada ba, to gashi. To kuma ni tabbas a lokacin kai tsaye ne maganar, na ce lalle Ɗan Liti bai kyauta ba na riƙe su. In dai kana da ɗaya kaji, in dai Ɗan Liti ya san da cewa akwai wani ya yi wasa yau, ba zai sake wata ba saba, sai kila zai sati ɗaya. To aka kira shi aka ce wani ka sako su, yaƙi. Tabbas tabbas wannan system ne ya haɗa na riƙe 'yan wasa. Bayanin da yake nan, ko ba haka ne ba?
Shamsu, ni tambayar da nake so in maka a nan shine guda, shine kai Shagon Niga da ka kawo wata magana, misali don ka misali ka kare Ɗan Liti. Kai kana cikin ƙungiyar jihar Sokoto, me yasa kun ka bar mutane da zarge-zarge, baka hito ka gaya mutane cewa ku kun ka kiran Ɗan Liti ku nemi izini gare shi ba?
Ba cikin waɗanda hakin ɗaukiran Ɗan Liti.
Mai magana yake. Ka fahimce ni?
Neme ka shawara ba ko a neme ka yadda za a tsara abin ya zo da kyau ba kenan.
Ta duniya da kake yin ta, Allah ya ilimin ta. Mun zo mun gada wurin iyaye da kakanni.
Wannan gaskiya ne.
Mun koyi tarbiyya, mun abin da shugabanninmu suka yi na ba ake dora, sai dai zamani ya tada wani zamani.
Gaskiya ne.
Amma ba ta yiwa a ce mutumin da ya competition din da ya daɗe a jikin shi ka ɗauka ka zo kai ka ce wai kuma ka san da abin nan shekara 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 an tun shekara ana yi, sai a ce an tsaye da wannan abin.
Gaskiya.
Abin da aka wata 8 ko wata 9, alamila duba Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
To na fahimce ka.
Kaga wannan ni ba a gaya mini ba.
Sauran hukunci na bashi ga 'yan kallo.
Sannan kuma Kuma na riga na sa lokacin da za a yi final. To amma sai aka ce ai ina bakin ciki ne, ba na son a ce abin nan. Kuma yaran nan a taƙaice lokacin da za a zo a yi su, ni ne fa na ba da shawarar cewa kar a sa Ramadan.
Gaskiya ne.
Ramadan ba zai iya ba.
Mune ina ni ne na farko wanda ya ba da wannan shawara, ni kaina na ba da.
A wurin nan. Ko ba gane ba, saboda Ramadan ba zai iya ba. Amma tun da Ramadan ake so gani, Ramadan su taho da Jiniyo, ai ina son Ramadan kuma ina son Jiniyo.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Gaskiya.
Su taho. Kuma ni ya sha turo yan wasa su zo su zauna a riƙe su ma. Ba zan ce kala ba.
To.
Ko ba gane ba?
Ciyama.
Amma kuma ni abin da nake da shi ɗaya ne, duk wani ƙungiyar dambe ya sani. Na farko, ba zan je garin ka ɗauki ɗan wasa ko ƙwaya ɗaya ba. Ba zan je kuma garin ka yi maganar ɗan wasa zo ka ji gidana ba. Yanzu ka gidan na akwai wanda na ba kuɗi na a hannun su ya fi wata 3 wata 4.
Na san su.
Akwai mai 100,000 ma. Amma ban taɓa ce masa ya gashi zai magana Ce da Allah bari.
Na sani. Na san shi, na san shi.
Ko ba gane ba?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Surely, ba.
Ce ba wannan magana nake da zuwa ba.
Eh.
Ya to ai baka magana mata ba shi, a'a, ina tada kai a nan gidan, in ka ga dama kana so ka je ka je.
To.
Ko ba gane ba?
Bari
Sannan kuma da mu dan wasa, abin da nake da shi ɗaya ne. Ba zan iya kiran ka kira ne ka ce mu wani turo mun dan wasa in turo ma ba. Zan ce ka gaya ma, zan ce to je ka same shi.
Ko yi magana tsakanin ku.
Ku yi magana tsakanin ku da shi. In zo ya gaya ma, zan ce Allah ya ba da sa'a.
To. Ciyama, Lokaci ka duba.
Saboda me yasa ba zan faɗa ka ba? Zaka iya zuwa ka ai ina so zaka iya zuwa ka yi masa abin da ba daidai ba.
Saura minti 6 cikin lokacin da aka
Ka cika alƙawari.
Ka warware magana, ni abin da nake so ka faɗi ka faɗi.
To.
Bari mu koma kan 'yan wasa yanzu. Ka yi suna sosai wajen horar 'yan wasa. Kuma in ka hore su, mutane suna da ra'ayi, su ne masu gidajen dambe da 'yan kallo, kowa yake son ya gani. Amma zan ga kamar akwai 'yan damben da suke zuwa, za ka ga kamar suna da zeal na su zama wani abu, amma in sun zauna Kano ba za su daɗe ba. Zan baka misali, baki da baki ka taɓa gaya min Dogon BIO yana ɗaya daga cikin wanda ake so ka taimaka ma, ka ga wani quality gare shi da zai iya zama wani abu nan gaba da sauransu. Ta ya kake tantance ɗan dambe irin wa'annan wa'anda kake so yanzu duniya sun ta abin nan, kuma ga wasu ma yanzu ka sa su gaba kana horar da su?
To na farko, shi a cikin yanzu ga sunan su uku 'yan jarida ne. Kai ka san da a cikin su kai take tare da su.
Haka.
Ka san wanda in ya matsa nan da ba da ba zai ci abinci.
Wannan gaskiya ne.
Akwai kuma wanda shi hankalinsa ma ba zai je wannan wurin.
Wannan haka yake.
Ka san shi a dambe akwai gwani, akwai jarumi, akwai wanda zai ke neman abin da bura uba zai nemi abin.
Wannan gaskiya ne, haka ne.
Akwai kuma wanda in ka riƙe shi ya ɗan yi wani abin nan ya iya.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Da wani ne kawai zai yi iya.
Haka.
Na farko kuma ba abin da kowa da lokacinsa. In dai kana yi yau da gobe kana wahala, to in Allah da za ka yi lokaci daidai naka.
Gaskiya ne.
Ba daidai wani ba.
Gaskiya ne.
Saboda me yasa? Shi wasa ɗan wahala ne. Akwai da yawa waɗanda ba za ku san su ba. Za su kira na waya daga Maiduguri ko daga wani wuri su ce su ban sha'awar dambe suke. Zan ce musu aikin nan fa ba yi da kyau. In ka zo ka fara, ce kar ka fara, zo mu fara filin training tukunna.
Gaskiya ne.
Filin training za ka ga mutum ya gudu.
Sosai. To kaya daga nan kuma ka san ba zai iya ba.
Da daga nan ka san ba zai iya ba.
Haka.
Sannan akwai ɗan damben da ya kamata gyara ne. Wani kuma kuɗi yake buƙata.
Haka.
Ka gane, idan yana dan samun yan kuɗi, yana ci yana ƙoshi, kana dan shafa mai manja ya ci, aika gidansu, ya sai kayan da zai ci, ya ci abincin da yake so.
Haka.
To nan da nan zai zama ya dada mu kowa. Shi kuma akwai ɗan damben da shi ya iya ne, amma rashin training da kula da jikinsa da lafiyarsa ya lalace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Abin nan baiwar tashi bata fito ta bayyana ba.
Wasu ake ya fito ba, sai ake ganin ya mutu.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zo ya yi kuskure ma ya gyara, sai ga ya dawo daidai. Dole ne ainihin sport nake, coach ne ni cikin sport na tashi.
Gaskiya ne. Haka.
Jiya yanzu ka kula a Nijar gabaki ɗaya yanzu yan kokowa da yawa wanda zaka ji an ce in ba ka je gurin wani, baka je wurin wani ba za ka zama wani abu ba. Saboda in dai wahala ce da bauta ba da baka taimako daidai gwargwado za mu yi maka.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Dan ka zama wani ba tare da wani abun ka ba. Babu kudu, babu arewa, babu gurmada, kowa na wani.
Kowa ne.
Yanzu ka bibiya a gaban ka nan, shagon Kosi yayi anan na ɗauke shi Sokoto.
Kowa naka ne. Wannan gaskiya ne. Ta gaba na ka ɗauke shi.
Ko ba gane ba? Na da shi Kano. Ko ba gane ba?
Haka ne.
Kuma aka hore shi training, a bashi kulawa.
Gashi yau matsayin gashi
Yau gashi ya zo yau Sokoto tana alfahari da shi.
Wannan gaskiya ne.
Sokoto tana alfahari da shi, dan ina jin ba wani dan ba a Najeriya a Sokoto wanda yake biya wasan kuɗin buƙatar su. Inda yake dan Sokoto ne, kuma ba wai sai da competition daga Sokoto ba. Kullum ana wani competition a Kano za a ce Sokoto.
Kai kana jin daɗi, ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Yanzu kamar Bagon Alkawo, a gaban ka nan muka ɗauke shi.
Na gaba na ka ɗauke shi wallahi.
Amma bai fi wannan nawa ba ya zama cewa amma tun da ya zo ya zama wannan abin da kuma ya ga baya tsayawa yayi abin da ake so, ka kullun rufe suke.
Ya zama abin da ya zama gaskiya.
Kamar ma Manu, ni ɗauko shi daga Lagos ya kawo shi Kano, ya zama gashi nan ya fara buwaya. To duka irin waɗannan abubuwa, in dai ka zo an kula ne, idan kana yi za a taimaka maka, ba bambanci.
Ga tambaya ta ƙarshe. Wani ɗan dambe ne kasaran zai zama wani abu, amma saboda irin kiwiya wannan wadda ake magana tasu da kuma wasu tunani, bai kai height ɗin da kasa ya kai ba?
Shaban.
Sha'aban. Sha'aban wa? Me yasa?
Yawwa.
Ka ɗauki maganar minti 3 na ƙara magana. To mu je ji ka ce ma.
To ai.
Saboda na san Sha'aban da Shagon Niga akwai takon saƙa saboda irin wannan maganar da kai.
Shaban.
Bai kai inda haka sa ran ya kai ba.
Ba bai kai ba.
Me yasa? Me ya kama ta Sha'aban wannan?
Na farko- Lokacin da ya taso, babu ɗan damban da ya samu gata irinsa. Idan ka zo a jihar Kano, daidai da yawo da zai yi a Sabon Gari bai zai yi ba. Katifa na siya masa da gidan sanyi, yaransa zai je. Katifa da gidan sanyi da komai. Amana ubansa ya bani shi, ɗana ne. Na farko na ɗauko, aka ɗauke shi no screening, na sa shi a cikin Dambe Warriors don ya dinga samun kuɗi, saboda kuɗi su ne ginshiƙin rayuwa. Amma ba zai iya zuwa ya maka training ba. Sannan idan zai gaya maka magana 10 10 10, shida ko bakwai ta ƙarya ce. Amma da yau Sha'aban zai cire wannan abun nan ɗin, ya tsaya ya zo ya yi training, ya bautu jikinsa ko ina ya kama, ɗan dambe ne.
Ba shakka.
Ɗan dambe ne.
Ga tsawo.
Duk abin da ake buƙata na ɗan dambe akwai shi.
Ko ba gane ba?
Ga zati malam.
Zati.
Wallahi gaskiya ne.
Sannan ya san meye ciwon kansa. Lokacin da ya samu kuɗin, wani bai sani ba. Wannan shine in dai a ce ya Shaban ya tsoce kafarsa ya aje, kuma ko gobe ya sai da kafarsa, wallahi zai yi.
Yana da sauran damar da dama bata
Autan Mamman da ya bana ba dawo ba, bai dawo.
Ya dawo.
Sabon ai ba wasu shekaru ke gare shi ba wanda zaka ce yanzu wai an kare da shi.
Yaro ne ba.
Yaro ne.
Gaskiya ne.
Sosai.
Ya zo duk abin da za a yi ya gaya maka gaskiya. Sannan in ya samu abin ya adana. Ka san me adanawa? Idan a ce yau kana wasa, baka da kuɗin da zaka ci abinci, ko ba gane ba? Baka da kuɗin da zaka ci abinci, baka da kuɗin da zaka yi rayuwa, to aya sunanka akwai saura.
Akwai saura, wannan gaskiya ne.
Wani zubin ƙarfi yake ƙara maka ƙarfi, sai ka mai ka ajiye.
Gaskiya ne.
Sai ya ƙara maka ƙarfi.
Gaskiya ne.
Sosai, tabbas.
To ga wata tambaya mai dangantaka rana. Akwai matasa su ci beris ne, su waye, Bahagon Ramadan, Gurma da ɗan ƙasa, ga sunan kana training. Wa kake mahasashen ya zama wani abu babba nan gaba?
To.
A cikin wayannan, tunda su sun tsaye da kafa yanzu suna ɗaukar horon babu
Za a iya samun wani daga baya fi su.
Akwai wani ƙasa ko kuma kana sa ran zai bullo ne?
Akwai.
Wane ne shi?
Kaga yanzu kamar a Gurmada, wannan yaron shagon kowa da kowa nan, wani bakin yaron.
Na'am.
Eh, mai karhin nan, eh.
Sosai.
To idan ya goge, za a yi buro ba da shi.
Shagon kowa da kowa.
Bai tsoron dambe.
Na sama na ji.
Ya san shi, ya san shi. Ya san shi saboda shi ya gaya mai cewa shi dambe ya zo yi.
Na san shagon.
Aminu ya ce dawa dawa zaka ya ce shi ko dawa yana yi a haɗa shi.
Ko ba gane ba?
Wato waɗannan ma da mutane ke kallo, kai ba masu yake kallo ba.
Ni ai ba saboda ai in ka kula bace mai ne. Dan ƙasa ya iya dambe kuma yana ɗaukar duka. Amma bace ne. Cibiyar kuma tsohon ɗan dambe ne. Bagon Ramadan kuma idan bai tsaya ya nutsu ba, to ka gane ya ci abinci ya ƙoshi ba, to zai iya tsayawa a haka.
Ba wannan nan ba, ina magana na Kano. A kasan suna biyu ne.
Eh, to ai shi wannan nan.
Kafi dan bici shi a kai ka bar wannan.
Ka dan bici ai wannan ya tashi zai tsaya cikin
Abin ba shi layi
Yan ƙanana ne.
yaransa, cikin abokan.
Wato kana sa ran shagon kowa da kowa ya zama wani abu nan gaba?
Insha Allah.
Ni kenan ina sare. Ai tun nan Sokoto na gan shi. Kuma kai ya sama ya ce ma shi dambe yake so. Ce dawa da
Wannan gaskiya ne, ya same ni.
Amma ba sai ya daure.
Ko da waye yana yi.
Sai ya daure.
Eh.
A kaga zuciya gare shi ta daurewa?
A akwai.
Akwai zuciya. Akwai ta. Akwai.
Shi shagon Niga kana ta ana ta
Lalle a ni na ga shagon kowa da kowa din ne. Na gan shi kuma na ga abin da ya je yayi Kano. Ai har da ali kullum an hada shi dambe yayi.
Gaskiya ne. To nan za mu dakata jama'a, duka duka nan za mu dakata a madadin shi Muhammad Bashar Dan Liti da kuma Babu maganar lauyanci, gaskiya guda ɗaya ce.
Amma ka rage lauyanci. Ta gaskiya.
Eh, gaskiya ce ai ni nake faɗi, babu maganar lauyanci. Da a madadin ka kai da ka ba mu lokacin ka da kuma ɗan amshin shatan ka, wato Shamsu Shagon Hassan Niga, ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya jama'a.
Ka za abin da nake control.